A nan Yawuri ranar Alhamis akwai wani ɗan Shi'a wanda ya hito hili ya tara mutane ya ce ya ji daɗi ƙwarai game da rasuwar Malam Abubakar Giro. Duk Yawuri an san da wannan labari ya watsu. Shi daɗi ya ji ƙwarai game da min Malam Abubakar Giro ya rasu. Kuma ya tara mutane yana faɗi. Da ya tsallake Malam Abubakar Giro ya dire sai ga Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya faɗi kalmomin da ni bakina bai iya faɗin su. Ya ce kuma mu ahlu sunna wannan magana da ya faɗa game da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yana nan rubuta cikin littattafanmu na ahlu sunna. Amma su da masu wajensu 'yan Shi'a kaza kaza. Yana murna sosai game da irin mutuwar kaskanci da sayyidina da Malam Abubakar Giro yayi wai kamar yadda yake faɗi, ko mutuwar kaskanci da Sayyidina Abubakar yayi da Umar da wa sauran sahabbai wayanda suke zagi ridwanullahi ta'ala alaihi. Wasu mutane sun samu damuwa ƙwaran gaske, kuma duk wanda aka zagi Sayyidina Abubakar aka ce yayi mummunar cikawa kaga bai ji daɗi ba, to ka tabbatar da mutum ne da bai neman haɗin kan al'umma ƙasar. Wallahi bawan Allah nan da ya yi murna game da rasuwa Abubakar Giro ranar Alhamis, yana zuwa gida Allah kumbure mai ciki kuma ya mutu. A nan ya wuri hankali a bai shekaran jiya ran Alhamis. Allah ya kumbura cikin bawan Allah sai ya rasu. Ba zan ce mai kafiri ko fasiki ba don bai cikin ɗabi'a. Ni ban tsara ban sha'awar irin wannan. Murna yake yi. Abin nan da malaman jarhi da ta'adili ke cewa idan an samu ɗan bid'a yayi kaza menene ɗan bid'a in ya kawo ai murna ake yi. To amma wa zai sannafa mutum cikin muwattiqin ya ce wani ɗan bid'a ne? Sai ƙwararrun malamai. Don haka don wani ya ce wai wani ɗan bid'a ne ba a neman mai rahama, ba a neman mai kaza kaza, shi da shi wane kai kana neman ma? To bale ma wannan shi ba ma Ahlus sunna ba ne, shi fada yake da Ahlus sunna. Yayi murna ƙwarai game da rasuwar Malam Abubakar Giro rahimahullahu subhanahu wataala, mutumin da duniyar mutanen kirki na Najeriya da na kewayen Najeriya duka sun fito sun yi fata ta alkhairi da addu'a da kuma samun damuwa. A'a, wai shi nan ya wuri nan ya wuri, kuma ƙatoton tuntirin jahili gantalelan gantalalle shi ne yake cewa wai ya yi murna game da rasuwar Malam Abubakar Giro. Allahu Akbar. Kuma Allah ya tura shi gidan shi cikin shi ya kumbure ya mutu. Gari ya waye sun ɗauke shi sun kai ma likita. Likita ya ce ai tun jiya ya mutu. Balle ka ce ranar Juma'a ya rasu ya yi wani abu. Tun jiya radda ya ce mutuncin nan ga Malam Abubakar Giro da sahabbai al-khulafa'ur rashidun ridwanullahi ta'ala alaihim, cikin daren na Allah kumbure mai ciki kuma ya mutu, ba ya rasu ba, ya mutu. Dan shi an mutuwa ka mutu ma ba ko san ka mutu ba, sai likita ya ce ai ya mutu, ba ma san wanda ka kare ba. Kaga wannan bai kyau ba. Mutane na nan yanzu wanda ya ba da sallan Malam Abubakar Giro da yin huɗuba da wani iri, mu mun san shi sananne ne, kuma mun san likafanin da aka wa Malam Abubakar Giro likafani da shi. An yi mai likafani da harami wannan na Makka, don akwai shi gidan malam sosai da sosai a nan. To guda nawa za ka cewa tun da duk shekara ga su nan. Sai kuma wani babba da aka sake azawa a kan shi wanda yake dark green. To amma akwai wata janaza da aka ɗauka an aza mata jan kyalle, wata rasuwa da an kai, mutane na zikiri suna hailala suna mi wajen ɗaukata. Wasu 'yan social media sai sun ka ɗauko wannan gawa sun ka haɗa da mi taron Malam Abubakar Giro, sun ka ce kun ga 'yan izalar nan, 'yan Ahlus sunna, 'yan salafi masu cewa ba a zikiri wajen ɗaukar gawa, gashi nan suna yi.
Wayo, mu ba mu yi wallahi, amma in son kaka.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda ɗan uwa Malam Abdulrashid ya gabatar da bayani game da menene tawadu'u, kamar yadda babban malaminmu Malam Muhammad Sani Albani ya faɗa, dakta ya ƙare komai. Gaskiyar magana, kamata yi daga batun dakta sai kawai a yi addu'a kowa ya tashi da waɗannan abubuwan da suka ratsa zukatanmu. Saboda na farko dai shi dakta ya fi mu kusanci da shi, kuma waɗannan abubuwa da shi dakta ya faɗa, wasu wallahi mu ba mu wasan su ba, yanzu muke ji ƙwarai. Sannan su kaɗai abubuwan duka in ka dunkule su, kamar bayanin da shi ɗan uwa ya gama yi ne, ikhlasi ne da kuma shi tawadu'un a cikin su baki ɗaya, wannan bayanin na malam. Sannan malam na san zai yi sharhi. Bayan mun gama program ɗin nan mun koma gida, akwai buƙatuwar wannan bayanai na shi dakta mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya a ƙara faɗaɗa su, saboda akwai darussa da kuma abin ban tsoro ga masu da'awa a yau game da yadda da'awar take tafiya, domin akwai rashin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rikici. Na bismillah, bismillah.
Na'am.
Bismillah, ka ɗan ɗaga murya sosai.
Domin akwai adamul ikhlas da yawa da'awar da muke yi a yau, akwai rashin shi ikhlasi. Abu na biyu, akwai kuma rashin ƙasƙantar da kai ɗin, wanda waɗannan abubuwan suna tafiya ne tare da juna. Wajibi ne ga duk mai yin da'awa ya yi don Allah, matuƙar yana son Allah ya karɓi wannan da'awar tasa. Shi kuma Allah idan ya karɓa, shi yake samar da yarda a cikin zukatan bayi. Idan ka yi don Allah, su kuma bayi da kake yi don su gane, sai ka ƙasƙantar da kanka zuwa gare su, ka yi mu'amala da su mu'amala ta bai ɗaya. Dama ba komai ba ne tawadu'u face Allah ya maka wata ni'ima daga cikin ni'ima ta duniya, ko dai ni'iman nan ta dukiya, ko dai ni'iman nan ta ilimi, ko ni'iman nan ta wani ɗaukaka da ka taso ka samu a gidanku ko a familinku na wani matsayi daga cikin abubuwan da a yau a duniya ake kallon su a matsayin matsayi ko falala. To sai Allah ya baka, sai kuma ka mayar da wannan ni'imar ba komai ba ne, kai baka a lissafa ta a matsayin ni'ima, kana rayuwa da mutanen ma da Allah bai musu wannan ni'imar ba, rayuwa ta kai ɗaya. Wannan shine ni'ima, shine kuma at-tawadu. Dama ba wai tawadu ana nufin wanda bai da shi ya kaskantar da, a'a, ba ana nufin talaka ba ne wanda bai da ko sisi ya tawadu, a'a, ya zama Allah ya ma arziki, amma ka ɗau kanka da wanda bai da shi duk ɗaya, baka wulaƙanta shi dan bai da shi, baka tozarta shi, baka gaya mai bakar magana. Wannan dama shine tawadu. A'a, Allah ya maka ilimi, sai ka ɗauki kanka da wanda ma bai da ilimin ɗaya, baka kafirta shi, baka jahiltar da shi, baka nuna wato ainihin ƙasƙantar da shi ta fuskar Allah ya maka wani abu da kai bai ma ba. Wannan dama shine tawadu. Allah ya maka wani abu na falala da bai masaura ba, kuma hakan bai sa ka nuna bambanci tsakaninka da su ba. To kun dai ji Malam Abubakar Giro Argungun, Allah ya ji kansa da rahama, dukkan wasu alamu na tawadu babu wanda bai bayyana a gare shi ba. Bayanin da dakta yanzu kadai ya gamsar da mu cewa malam mutum ne mai tawadu. Ku duba matsayin shi a ƙasar, kamar yadda malam ya faɗi tarihinsa. Ku duba girmansa a ƙasar, ku duba ɗaukaka da Allah ya masa. Ya zagaye kusan dukkan ƙasashen Afirka, ba wata ƙasa da Malam Abubakar Giro da bai shiga yayi da'awa ba. Har inda babu Hausawa masu jin yaren Hausa, Malam Abubakar Giro ya tsaya, an nemo wanda yake jin yaren su yake jin Hausa. In Malam Abubakar Giro ya faɗa, Shi ya fassara, su kuma su ji, ya faɗa, ya fassara, su ji. Inda ake buƙata aya, a ja mai aya, sannan ya fassara ayar, sannan mai fassara kuma ya fassara da yaran. Ina da ƙasar ɗin, duk jama'a sun gani. Malam ya zagaye waɗannan guraren, ya yi da'awa, ya isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki, ya yi aikin da in dai maganar wa'azi ne, a yi yawan wa'azi kaf ƙungiyar Izala kaf Afirka babu wanda ya yi yawan wa'azinsa, babu kaf. Kwanan nan gab da rayuwarsa an yi fira da shi, ya ambata waɗannan abubuwan. Akwai ƙasashen da da yawa shi ya kai da'awar sunna ƙasar. Sun fara sunna ne, sun fahimci karatu ne ta fuskar Alƙur'ani da sunna dalilin Malam Abubakar Giro Argungu. Shi ya je ƙasar ya isar da saƙon, ya nemi mutum bakwai goma, ya kafa musu ƙungiya ta Alƙur'ani da sunna, irin ƙasashen Nijar, irin su Ghana nan, irin su Kamaru, waɗannan ƙasashen da yawa shine ya buɗe su a matsayin ya buɗe su da sunna. Amma ka duba matsayin da ya kai a ƙasar, amma ka duba matsayin Malam Abubakar Giro. Tawadu'un shi ya bayyana, ka kalli irin suturar da yake sawa. Tawadu'un shi ya bayyana, ka kalli irin gidansa. Kuna ji daga bakin ɗan uwa mafi kusa da shi, ya ce ɗakin matansa duka babu wanda baya zubar ruwa. Gyaran da aiwa falansa kwana-kwanan nan, ya ce ba malam ya yi ba, ko AC babu a falansa. Wannan duka yana nuni zuwa ga tawadu'u ne. Dama annabi ya gaya mana, wa ma tawadu'u ahadun illa rafa'ahu Allah, ko man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Wanda duk ya kaskantar da kansa, ya nuna shi ba komai ba ne, shi ba kowa ba ne, bayan ko shi wani ne, bayan ko shi din kowa ne, Allah ya ɗau alƙawari, illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Face Allah mai girma da ɗaukaka, Allah da ke ɗagawa ya saukar, sai ya ɗaga darajarsa. An gane cewa duk ƙasar, duk garin, babu mai girmansa, babu mai tawazu, babu mai matsayinsa. Yanzu ta bayyana Allah ya ɗaga girman Sheikh Abubakar Giro Argungu a duk idan duniya baki ɗaya. Kowa ya yarda cewa duk garin Kebbi, duk ƙasar Kebbi kaf, babu wani mutum da aka taɓa rasawa garin ya girgiza ya ɗauki baƙi, kuma baƙi masu imani, baƙi musulmai masu aƙida ingantacciya irin Malam Abubakar Giro Argungu. Babu, duka ba a taɓa samu ba. Kai za ka iya cewa duk jihohin Najeriya mu ba mu taɓa samun gawar da a yi mata abin da a gawar Malam Abubakar Giro ba. Hatta abin da yan bida suke cewa kamar ana tabawa don a nemi karama, ba haka ba ne. Yawan jama'a yasa mika gawar ake, ba wai wasu ne suke tafe da ita ba, sai dai waɗannan su tura ma waɗannan, waɗannan su tura ma waɗannan, saboda tsabagen dandazon yawan jama'a. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi, duk gawar da ta samu shaidar mutum 40 waɗanda suka shaida ba wani abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, a matsayin Annabi Muhammadu manzon Allah ne, bawan Allah, suka shaida suka raka gawa, Annabi Muhammad ya ce Allah sai ya ba ma waɗannan mutanen ceton wannan bawan Allah da suka raka shi. Malam Abubakar Giro, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda zai iya kididdige adadin al'ummar da suka raka shi. Waɗanda kaga an haska a bidiyo su ne ‘yan kaɗan akan waɗanda ba a samu damar haska su ba. Wanda duk ya je gurin ya san wannan. Tawadu'un malam ya riga ya gama bayyana a waɗannan guraren. Daga cikin hujjar da ke nuna malam yana da tawadu, na faɗa koran nan, ban san wani malami da ya kai mataki na Malam Sheikh Abubakar Giro ba, wanda ke mu'amala da mutane na ƙasa, masu ƙasa a daraja irinsa, ban san shi ba ni dai. Ban san shi ba. Mutum ne da duk ƙanƙantarka in kana son kai mu'amala da shi, kai tsaye za ka yi mu'amala da shi, ba tare da wata wasiƙa ba, ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka wahalar da kanka ba. In a waya ne, mun tawo so wa a karatu Malam Haifan daga Bega, yan uwa suna bayanin Malam Abubakar Giro, nan take na danna mai waya, ina kira ɗaya dan take ya ɗaga na sa asibiri, mu gaisa da shi, ya gaisa da yan uwa, kowa ya ji wannan, ba wanda zaka samu wannan in ba shi ba. Sannan ku duba yadda ko zuwa i gurin taro yana ƙoƙari nuna shi ba kowa ba ne, yana gaisawa da mutane, yana mu'amala da mutane cikin sauƙi. Wannan duka tawadu'u ne. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi siffofi na tawadu game da Alƙur'ani. Wannan yana da kyau mu jama'a mu yi koyi da shi. Tawadu kuma siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abubakar Giro ya siffatu da wannan siffa, ya samu dacewa da ita. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana, wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu inna Allah
Innaka lan tagrika al-ardh.
Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha.
Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah ya ce wala tamshi fil wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi marha. Kada ka zama mai kawar da kanka game da mutane. Kana in kaga mutane kana kawar da kai, kana takama, kana nuna su ba sa'o'inka ba ne, kana jin kafi ƙarfin su. Allah ya ce kar ka yi haka. Wala tamshi fil ardi maraha, kar ka yi tafiya a doron ƙasa kana takama. Wannan ƙasar wata ran za a fasa ta a saka ka a cikin ta. Allah baya son mai girman kai, Allah baya son mai takama. Jama'a, wannan yana daga cikin sifar Malam Abubakar Giro da ya kamata mu yi koyi da ita. Haka manzon Allah yake, ko ƙananan yara ya gani sai ya tsaya musu sallama, sun tsaya sun taho sun gaisa da shi, ya gaisa da su. Haka ya kamata kowannen mu ya zama. Kuma ku duba ku gani, Malam Abubakar Giro ya rasu bai bar komai ba. Kowa da ya ji labarin gidansa. Kun ji ya rasu yana aiki a wani gari, a wata local government, ginin masallaci kusan naira miliyan 30, amma wallahi malam bai mutu ya bar 30,000 ba.
Ko 10,000 bai bari ba.
Ku je ku bincika ku ji, kwanan nan ɗansa ya faɗa ya ce ko naira 10,000, ko da aka yi shi asibiti ko naira 10,000 babu account ɗin malam. Naira 10,000 babu account ɗinsa fa. Ka san ko ni akwai 10,000 account ɗina fa. Ka duba ka gani, wannan tawadu ne ko ba tawadu ba ne? Ko malam Albani da yake liman, wallahi akwai 10,000 account ɗinsa, shi ya san akwai. Wai amma ya cire. Baranta dai Asadul Islam uwa uba. Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta wa malam. Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya kai haske kabarinsa. Lokaci yayi?
Lokaci yayi. A takbir. Allah ya saka.